Kana ji da kyau?
Ina jin ka. Gara man cire hula a yi ta da hujja.
Na dole. Kaga dai ba guri ɗaya nake zaune ba.
To ake zaune wuri guda?
Ah,
In ba da leƙe-leƙen ba garin nan, wallahi kwaɗo sai maka gari sai maka kafa.
Ah, sosai ma kuwa.
Allah, kwaɗo sai maka kafa, gara ɗayan tashi.
To amma me shawarar ka?
A shawara ai ta rage gare ka.
Akwai rago su kare gurin ka.
Kaga je ka kona min rai. Sigarin nan kwara ɗaya ce. Kace za ka aika a siyo, ai ba ka siyo din ba.
Za a siyo.
Yanzu wa zai fara sha?
Ga banin fara.
A'a, wallahi baka isa ba.
Sanyi nake ji.
Ka ganta. Ka bari in mun samu abinci mun ci.
Abinci a ina?
Ko garin rogo muka samu muka buga, ai shi ma abinci ne.
Mu da muka zaman gidan karuwai.
Eh to, zaman gidan karuwai daban kuma yunwa daban. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Ah, to.
Sannu ku da yamma mata. Ina lafiya? Lafiya lau. Ya gida? Ya aiki? To madalla. Lafiya lau, sannu ku da yan mata.
Matso mana.
Lafiya. Lafiya.
Sannu baba.
Ya sannun mu da yan mata. Sannun mu fa. Kai. Koma daga nan.
Baba.
Ita da dawo nan ba baki ba, bakonka annabinka. Sha sha sha. Yan mata, matso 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 kusa.
Za ka shiga ciki ne?
Na a to ai ba yanzu.
Eh, ciki?
A'a ba.
Baba.
Wai dama ya ce zai muna magana shiga cikin gari ne. Eh. Yaya?
Ni fa gaskiya abin da ake yin ba a kyauta a ce ina da iyaye amma a banza. Wayannan to duka yan mata na ne.
Eh?
Yan mata.
Eh.
To.
Soyayya muke yi da su. Ka san ni yadda nake da alƙawari. To wannan ce muka fara soyayya da ita, sunan ta Fati. Mun yi alƙawarin aure da ita, sai aka zo sai aka wuce gidansu, sai suka tashi suka koma Yobe. Kuma sannan ba su da Ba ta da waya.
Ita Fatin.
Ko mun yi alƙawarin za mu yi aure ni da ita. Mun zo mun haɗu da Aisha daga baya, mun fara soyayya, ita ma mun yi alƙawarin aure da ita. Ba har na kawo ta ranar nan ba?
Ita ce.
Aisha ce, ba gane ta ba.
Ita ce wadda kake mun bayani?
Amma na raba ka da fyaɗe ko?
Wa zai yi wa fyaɗe baba? Soyayya muke yi fa da su. To shi da duk na yi alƙawarin zan aure su, to shine na zo saboda dole aure sai da iyaye, shine na zo kusan juna sannan a je a samu iyayensa a magana aure.
Ya ai hankali da Allah ya ma albarka. Kuma ya kamata. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya hankali.
To yanzu abin da za a yi. Shi ya kamata in yaron nan yi hankali har ya kawo maganar nan gurin mu a matsayin na iyaye. Yaro, Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka.
Wacce ce a ciki?
Kai! Duka biyun yake so.
Duka biyun nake so.
Duka ne?
Eh.
Ya sare mashi abin da za a yi ba zai gagara.
Gaskiya ne. Ina da halin riƙe har huɗu ma.
Dukan za ka aura?
Kai.
Eh, su biyun zan aura.
To a bani da kandamar.
Kai! Tsaya, tashi jika.
A bani da kandamar.
Za mu dan shawarta. Na suka masa anan.
Gaskiya.
Ka je ka watsa ruwa mana.
Dan uba kaga naka. Na ce kaga naka.
Baba, to ya zan tafi in bar su a nan?
Shawara za a yi.
Abin da muka hango, ka hango ne.
Abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri ne bai gani ba.
Na zai gani.
Da Allah ku ɗaya haƙuri, ina ga akwai wasu tambayoyin da za su yi waje kila ba sa so su yi a gaba na saboda.
Ai sai ka san shi.
To baby ko.
Eh, kai ki damu baby, da Allah, don't worry baby.
Dan Allah.
Gaya mata sunanka.
Kika ce a sunanki? Fatima. Ke fa?
Gaya mata na.
Ni sunana Aminu.
Ni ma suna.
Sunana kuma na gayu. Amma
Ni suna na kalla, amma in ma kika kira na, an fi kira na baby ni ma. Ni ma za ki kira na baby. Ko ba ka ki kira na gari ba?
Na baby baby ake ce ma.
Baba, suna kuma baby baba.
A ba kai ma ki ce baba, kin je in kika kira kallon yayi daidai.
Kina ji da kyau? Ƙarya yake. Ba mu muka haife shi ba. Ko?
Munafiki.
Abokinmu ne, tsoho ne.
To ba kwanaki ba ya taɓa zuwa da ni wajen ka ba.
Ba guri na bane yarinya.
Baki muka haɗa.
In ni uban shi ne sai kin ga tsaga irin wannan.
Baki muka haɗa. Zauna mana.
Amma dai ku wallahi tsofaffin banza ne. Har da kai kalle ka. Wa za ka tsaya kana ga yau wannan magana ba za da Allah zo mu wuce. Kyale so ina ba mutane arziki.
Cewa muka za mu hauku.